Samu ba. Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukman. Dokan kantar laifi dan uwa kar da ka raina shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalinmu. Lukman, Lukman.
Maganan gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad kuma in ma Ahmad ta kaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa kin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Takwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kaɗai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai hakinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Kiba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, Shiryawa Amin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai mun tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lukman, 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 Lukman.
Dear customer, the number you have dialed is currently switched off.
Tun jiya nake kiran lambar wayan matan nan ba ta shiga. Gashi ban san inda zan same ta ba. Wai me yake faruwa ne? Me yake shirin faruwa da ni ne? Shi kuma ga wannan ka zo ka ɗauki mota ka tafi da ita. Ban san me yake shirin faruwa da ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lukman, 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 Lukman.
Na shiga uku. Wallahi tallahi na san watan tonon asiri na ya riga ya kama. Ana buɗe buɗin nan na san dole a zo a kama ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Lukman. Kankantar laifi ɗan uwa kar da ka raina shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Barka da zuwa.
Yawa, malam, barka da aiki.
Yawa.
Madalla, ya aiki?
Lafiya.
Madalla.
Yawa. Da Allah ka ɗan buɗe mana boot ɗinka.
Boot?
Eh.
Baka gane ni bane?
Wallahi dokar gidan ce haka. Alhaji ne ba mu umarnin cewa duk wanda zai shigo zai fita mai cikin ɗin motan saboda tsaro yanayin unguwar da take.
To. To shi kenan, ba matsala, bismillah. Ka Bashir.
Okay, na.
Yale shi, baƙona ne.
Okay.
Alhaji Allah. Alhaji Allah, barka barka.
Yawa, Inspector, bismillah.
Thank you. Ya aiki? Alhamdulillah. Masha Allah. Madalla. To madalla.
Alaikum salam.
Alhaji, barka da warhaka.
Inspector. Wallahi na kasa gane inda ƙoƙarin ku ya dosa. Inspector, kada fa 'yata ta salwanta.
Alhaji, ina so ka sani, tun daga lokacin da aka danka mun wannan kes ɗin a hannuna, nake iya bakin ƙoƙarina don in tabbatar da cewa an samu nasarar abin da ake buƙata. A koda yaushe burina shine a samu nasarar, ba a gaza ba.
Ɗazu ka ce min kana kan hanyar zuwa wani bincike. Akwai wani positive result da aka samu?
Confirm, mun je anguwar kuma mun yi bincike iya binciken mu a cikin wannan anguwa. Sai dai ba mu samu sa'ar abin da muke buƙata a wannan anguwar ba. Babu wani result da ya tabbatar mana da cewa akwai alamun wani ko wata wanda suke da sa hannu akan wannan kes ɗin.
Inspector, dan Allah ku yi wani abu. Inspector, kada fa yarinyar nan ta salwanta. Wallahi ba ni da abin soyuwa da ya wuce Zara a rayuwata ta duniya. Inspector, Inspector, wallahi a shirye nake da in batar da ko nawa ne domin in samu 'yata ta dawo.
Ina mai tabbatar maka da cewa in Allah ya yarda, Alhaji, ba za ka rasa Zara ba. Ko ba komai, mun tabbatar da cewa kana ba da moral support sosai yadda ya dace ga hukumar tsaro don a yi ƙoƙari a kula maka, a binciko maka wannan yarinya ta Zara. Ba mu raina ƙoƙarinka ba, kuma mun tabbatar da cewa kana yi ne don a fito da ita, mu kuma kana empowering ɗinmu da yadda za mu samu ƙarfin yi maka aiki. Don haka Alhaji, ina mai tabbatar maka da cewa ka yi haƙuri, in Allah da Zara za ta dawo hannu.
Wato ni sai nake ganin kamar ko ƙoƙarin nawa ne ya gaza.
Alhaji, ni fa na gaya maka a baya, ƙoƙarin da kake ma ba kowa ne zai iya wannan ba. Sai an daɗe kafin ka samu mai arziki irin naka wanda an wani abu ya faru da nashi zai tsaya ya fidda arzikinsa ya kuma iya bakin ƙoƙarinsa don ya ga an fidda ɗansa daga cikin wannan halin. Kana yi. Saboda haka me muke buƙata? I don't think there is anything we need from you.
Amma duk da haka zan ƙara muku support akan wanda nake baku. I mean financial support. Dan dai a ga an samu an zaƙulo 'yan nan. Ba ni minti ɗaya.
Amma Alhaji, ni da ka yi haƙuri. Sadiya Muhammad.
Na'am.
Dan sha ruwa ko ki samu sanyi a zuciyarki.
A'a, na gode.
Ki sha, ba matsala.
Alhamdulillah.
Zan miki tambayoyi. Ina so kuma ki bani ansa abin da kika sani. Ki faɗa min abin da yake cikin zuciyarki gaskiya da gaskiya. Kin ji ku? Sadiya Muhammad. Ina Zara Hashim?
Yallaɓai, ban sani ba.
Ya zaki ce baki sani ba? Ke da ƙawarki. Kuma kowa ya san ku tare. Abin da nake so da ke, ki gaya min gaskiya da gaskiya. Ina kika kai ta? Shi ne tambayar da nake miki.
Wai me yasa kai tsaye kowa yake danganta ni da laifin ɓatanta ba tare da an tabbatar da hannuna ko babu ba?
Sadiya Muhammad, saboda ke ce abokiyar faɗanta, kuma ke ce kike da mugun nufi a kanta.
A'a, ni ba na da wata matsala da ita.
Ta yaya zan tabbatar ko za mu tabbatar da haka? Kar fa ki manta. Kin tana soyayya da saurayinki. Wannan kawai hujja ce.
Haka ne, amma mun riga mun fuskanci juna da ita tuntuni.
Yaushe? Kuma a ina?
A makaranta.
Na ji irin hauka da rashin mutunci da kika wa Zahara. Sani wani abun da yake ba abun da zai ƙara ki kuma ki sake ki samu soyayya ta ba. Matuƙar zaki wa Zahara haka, ba za ki samu abun da ke nema a gurina ba.
Ban gane fa me kake nufi ba, Ibrahim.
I prepared for her and I want to marry her because she is the reason why I'm still Nigerian. You got it?
Amma dai ka san ko menene akan ka nake yi ko?
You did it for nothing.
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Salamu alaikum. Ibrahim. Don Allah idan babu damuwa, ina so ka ɗan bani aron lokacinka, akwai wata magana mai muhimmanci da nake so yi da ni da kai.
Ina jin.
Na san kana ji na, amma don Allah ina so ka fuskance ni saboda maganar da za mu yi tana da matuƙar muhimmanci sosai.
Ba sai na fuskance ki ba, tunda kunne ne ke jin magana ba ido ba.
Ibrahim, don Allah laifin me na yi maka da baka so na? Me ya aibu na? Ibrahim, tunda na jure kowane wulaƙanci daga wajenka, Ya kamata ka gane ina son ka.
Tun da kika ga ban amince da ke ba, ya kamata ki gane cewa ba irin ki ce macen da ta ci da ni ba.
Ibrahim, laifin me na yi maka ba ka so na? Don Allah, me na yi maka?
Ke ba irin macen da nake so ba, shi yasa. I found my love and I found my type. Zahara, she's my type. So yana da kyau ki je ki nemo wanda ya dace da rayuwarki.
Wannan ba shine gaskiya ba. Lallai ina so ka gaya min dalili.
It's my only reason. Dan kina tunanin cewa akwai wani dalili bayan wannan? You wrong. You got it?
Ibrahim, Ibrahim.
Sadiya Mahmud, na san halin da kike ciki. Sa'annan na san zafin da kike ji a cikin zuciyanki. Don haka ki yi haƙuri.
Kina nufin wai in cire Ibrahim a cikin zuciyata?
Shi ne zai fi zaman lafiya a gare ki. Haba Sadiya.
Ko da hakan zai sani cikin mawuyacin hali?
Ki yi ƙoƙarin cire Ibrahim daga cikin zuciya.
Gaskiya ba zan iya ba, Saudat. Kusan bayan da nake son shi, ba zan iya ba.
Duk namijin da ya maka cin mutunci da wulaƙanci da cin zarafi irin na Ibrahim, wallahi ba zan taɓa son shi ba. Don haka ko da auren shi kika yi, wallahi tallahi ba za ku taɓa samun zaman lafiya ba.
Wallahi akwai wata hanyar da zan bi, amma ba zan iya rabuwa da Ibrahim ba.
Ko ta wani hali kenan?
Gaskiya ba zan iya ba.
Haka kika zaɓa?
Ba zan iya ba.
To shi kenan, babu damuwa. Tunda na baki haƙuri, na baki shawara, kin ƙi ki ji. Allah ya taimaka.
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Salamu alaikum. Zara.
Sadiya Mahmud, ya gida?
Na san za ki yi mamakin kasancewar abin da ya faru tsakanina da ke, kuma na ce ina so mu haɗu da ke a keɓaɓɓen guri.
Gaskiya na yi mamaki ƙwarai da gaske.
To gaskiya abu biyu ne ya kawo ni gurinki. Neman alfarma da kuma ba da haƙuri. Gaskiya bayan abin da ya faru tsakanina da ke, ni ma da na tafi na ga cewa ban kyauta ba abin da na yi miki. Kuma ma na yi bincike na gano cewa ma ke ba son Ibrahim kike ba. Hasali ma shi yake ta taki, ke ba kya ma ta tashi.
Kar ki damu. Ki ɗauka ba mu taɓa wani rigima ko wata sa'insa ta haɗa tsakanin ni da ke ba.
Na gode sosai, sai kuma alfarmata ta biyu a gare ki.
To, wace iri alfarma?
Don Allah ina so ki taimaka min. Zara, duk wani abu da zan yi in ga cewa na jawo hankalin Ibrahim ya so ni na yi, amma har yanzu ya ƙi ya so ni. Don Allah ki taimaka min.
Kar ki damu, insha Allah zan zama ɗaya daga cikin waɗanda za su baki gudunmawa domin ki samu soyayyar Ibrahim.
Gaskiya na ji daɗi sosai, Allah ya bar mutane.
Amin, bari in taso mu shiga aji, na ga lokacin lectures ɗin mu yayi.
Tun daga lokacin muke zaman lafiya da ita, wani abu mara daɗi bai ƙara shiga tsakanina da ita.
Da bakinki kika ce zaki saka ta a cikin masifa da bala'i, kuma daga baya aka sace ta. Wannan shine abin alfaharin da ke da shi kenan?
Wallahi yallaɓai, ban san komai ba akan ɓatanta.
To bari in gaya miki, wannan furucin da kika yi sun isa dogaro da hujja masu ƙarfi wanda kuma za a iya danganta miki batanta.
Wallahi bana da hannu akan sace ta, kuma duk wanda zaka tambaya, ka tambaya ka ji.
Yanzu abin da nake so da ke ki gaya mu, wa kika sani cikin maza da mata wanda kika tabbatar da cewa yana jin haushin Zara ko kuma wanda suka taɓa rigima ko faɗa tare da ita?
Gaskiya ban san kowa ba, amma dai na san ba sa magana da Nana Umar.
Ki gaya mu menene ya haɗa su rigimar?
Wallahi ban sani ba.
Ina za mu samu Nana Umar yanzu?
A Yakasai take, amma suna da wajen makeup a Sabon Titi.
No, no, not yet. I would not conclude our issue with you. You have to be with us.
Kin gani? You'll be under our custody. Za ki zauna ƙarƙashin zamanmu sai mun gama investigation ɗinmu a kan abin da ya faru tukunna. Sannan za mu yi releasing ɗin up.
Dan girman Allah ka bani na tafi, wallahi wallahi duk abin da na gaya maka, wallahi Allah gaskiya na gaya maka.
Inspector, na ganin ka haɗa ta da Sergeant.
Dan girman na lillahi wa ina, wallahi ban sani ba.
Tashi, tashi mu je.
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama gode.
Nana Umar, bincike ya tabbatar mana cewa ke ƙawar Zara ce, amma sai dai dukkanin alamu babu shiri a tsakaninku ke da ita. Haka ne?
Gaskiya ne, ba ma shiri da ita.
Menene dalili?
Eh, dalilin ba wani abu ba ne, Zara ta yi rashin lafiya ne. Ni kuma ban je gidansu na duba ta ba. To tun daga lokacin sai take jin haushi na. Ni kuma ba wai da gangan ne ba, ban ji labarin rashin lafiyar tata ba ne. Bayan ta koma makaranta, na yi ta ƙoƙarin yi mata magana wajen sau uku ne ina ga, ina kula ta tana ƙi, shi yasa ni ma na daina kula ta.
To amma a iya tunaninki da nazari da kika yi, ba ki tunanin ko kuma a'a ba ki tunanin cewa akwai wata cikin ƙawayenku wacce kika san tana da alaƙa da Zara amma ba sa shiri tsakaninsu ko kuma akwai matsaloli a tsakaninsu? Ki tsaya ki dogon nazari ki tunani ki ga wace ce wannan a cikin ƙawayenku kika sani, please.
Eh, gaskiya ne akwai wanda ba ta shiri da ita.
Good, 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 good. Makamancin abin da nake so in samu kenan a tattare da ke. Please, zan iya sanin wace ce wannan?
Sadiya Mahmud.
Sadiya, Sadiya, Sadiya Mahmud. Please, a ina take?
Ba mu da nisa, ita ma a unguwarmu take.
Good, very good. So please, zan so at any time idan ina buƙatar wani backup na wani information da nake so in samu a tattare da ke, zan so in gayyace ki ko kuma in kira ki domin mu ƙara samun makamancin irin wannan. Domin muna so mu samu wani click of information daga gare ku ku da kuke da alaƙa da ita. So please, if I need that, I will love da Allah ki ba mu haɗin kan haka, kin ji ko?
Babu damuwa, duk lokacin da ka buƙace ni zan amsa kira.
You are welcome. Na gode, na gode ki. Ku je da kai.
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Lukman.
Musa.
Dokan kantar laifi ɗan uwa kar da ka raina shi, wata ran shi zai zamto babba.
Yes, sir. Ranka daɗe, wannan files ɗin yan GSM ne, waya da ka buƙaci kana son gani case file ɗin nasu masu harkar waya.
Okay, case file ɗin. Okay, to. Kaga wannan ma ya tuna min da wannan case ɗin. Shi ni ya magana case ɗin yarinya na gidan Alhaji Hashim?
Ranka daɗe, ai mun samu suspense mace guda ɗaya, a yanzu haka tana hannunmu.
Ta amsa laifin ne?
Ranka daɗe, mun samu gamsassun hujjoji wanda ya tabbatar mana da cewa ita ce abokiyar gabata kuma za ta iya yin komai.
To. Ka sa ke so da kai? To Allah, ku yi ƙoƙari a ga cewa yarinyar nan ta ansa wannan laifin ba, indai an tabbatar ita ce ba, domin mu samu, ni ba na so case yana prolonging a nan wurin. A je a kai su kotu, magana ta wuce ta fita hannunmu.
Okay, sir.
Yes.
Yes, sir.
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai
Ƙanƙantar laifi ɗan uwa kare da kare na shi, wata ran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu, haƙuri.
Ah, Zara my daughter.
Sannu wuta Abba.
Yawwa, ya welcome. To ya aka yaya taro?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah, haka ake so. Ah, sai dai mu fatan mu ma Ubangiji Allah nuna mana naki lafiya.
Amma Daddy, batun karatu na a ƙasar Germany.
Well, Zara, maganar karatun ki a ƙasar Germany tana nan. Amma ni in the real sense na fi so a ce ki na aure tukuna, in ya so sai ki karatun ƙarƙashin kulawar mijinki. In ya so sai ki je ko ina ne ki je ki karatun ki, Zara. Of course, I don't mind wherever you want to go. Ƙasan duniyan nan, if you want to go with your husband, I'm ready to sponsor that. Okay? And wherever you want to study, I'm ready to sponsor it.
Daddy, where is my mom?
Ta fita, but yanzu muka gama magana da ita, I think she's on her way.
To Daddy, bara in shiga ciki in barka ka ci gaba da hutawa.
Zara my daughter. Rajo a Germany, a Germany ko ina za ki je?
Ƙanƙantar laifi ɗan uwa kare da kare na shi, wata ran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu, haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalin. Lukman, Lukman. Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi layinka, shi ne zai cika burinka.
Ranka ɗaya na ce ban ganka ba kuma har yanzu ban ji daga gare ka ba.
Ah, Lukman.
Please. Don Allah be proactive about it. A yi wani abu don Allah don Allah akan al'amari. Kana ina ne yanzu?
Ƙanƙantar laifi ɗan uwa kare da ka raina shi, wata ran shi zai zamto babba.
Ina so za mu wata magana.
Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba.
It's alright. It's alright.
Rayuwa ba mai
Mai daɗin ɗanɗano, mai daɗin ɗanɗano,
Mai daɗin ɗanɗano.
Quick Active Koriya, ina uwar gida da amarya.
Gida da amarya.
Ga Quick Active Kori, Sai ku nan nemo naku,
Quick Active Kori. Quick Active Kori.
Ku sanyo a miyar kuwa.
Ya kika je?
Quick Active Curry shine sinadarin girki na kuma shine sirrin saka mai gida na farin ciki ko da kuwa ya sauke rawanin sarki. Ku kasance da gawurtaccen zaɓin mu domin samar da gamsasshen girki wanda zai kwantar da hankalin iyali a lokacin da kuke amfani da gawurtaccen korin mu domin samar da gamsasshiyar kwanciyar hankali wurin sarrafa abincin ku da kuma janyo hankalin mazajen ku. Quick Active Curry.
Quick Active Baking Powder. Ku neme shi naku ne.
Domin neman ƙarin bayani, ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
Da more hajar ku. Yi mana.
Lukman. Lukman.
Malama Saudat, na ji daɗin ganin ki. Na ɗan ɗau lokaci ina son ganin ki dama. Kuma Allah ya sa yanzu muka haɗu a nan wajen. To Allah idan ba za ki damu ba, wasu 'yan tambayoyi ne nake so zan miki amma ba a nan ba.
Yallaɓai, lafiya kuma kake nema na?
Ya fi komai sauƙi mu san ina kike. A matsayina na farko dai suna na Inspector Tar Umar, kuma ni jami'in tsaro ne a hukumar 'yan sanda. Sa'ilin ni nake bincike akan batar ƙawai Zahara wacce ta bata. Dan haka idan ba za ki damu ba, da Allah zan so ki bani haɗin kai mu tafi da ke station ɗinmu domin in miki wasu tambayoyi wanda ba masu yawa ne da su ba.
Station kuma?
Ƙwarai kuwa, Malama Saudat.
Yallaɓai, wallahi ban san komai game da batan Zara ba, wallahi ba abin da na sani.
Saboda na san ba abin da kika sani, amma tambayoyin da zan miki za su bani dama kuma su bani wata hanya ta sanin wasu abubuwa da ban fahimce su ba ko kuma ban sani ba.
Amma yallaɓai, na yi mamakin yadda aka yi kasan na zo nan gurin.
Domin akwa ki haƙuri, gaba ɗaya ba za mu wuce minti 10 ba 15. Kin ji ko?
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukman, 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 Lukman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Lukman. Dokan kantar laifi dan uwa kare da kare na shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto.